Fulani mazauna ƙaramar hukumar mulkin Kware sun koka kan yawan takaddamar da suke samu tsakaninsu da wani babban malamin addinin Musulunci da ke nan Sokoto. Masu iya magana kan ce waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi.
Sunana Alhaji Umaru daga Runji Sangani. Ke magani shi na ɗan sai hore ba Runjin Sangani. Ƙaramar hukuma ta Kware.
To dattijo, me a tafe da kai cikin wannan shiri?
Abin da aka tafe da ni, wani almajiri ana ce mai Musa Lukuwa. Yau abin da aka gare mu da shi shekara 11 duk ya canye muna dukiya. Sai shi shifke-shifke ne cikin gonaki ne, kuma bakin hurumin mu shike inda muka zama da mashayan mu ta shanu da komi na aka ban ruwa ya tare, ba mu ban ruwa nan, gari ya muka ban ruwa. To dabbobi da Neja in sun taho su kwana su tashi sai nan gari mu mashekari na babba. Sannan in sun tashi da nan sai Illela da Gwadabawa. Inda muna ta yi bahu da wurin kwana sai mashekarai yanga su kwana su wuce. To duk ɓannar da an kai mai sai shi ce sai mu zai kamawa. Kuma in ya kama mu, mun ka zo mun ka shi ka faɗi da kai ne ko dubu nawa muka bashi. Mu biya shi kuma shi ce mu tsare mai saura.
Da ina da ina ya kai ku an haka maku?
To Kware. Nan shi kai mu. In mun ka kiya.
Kware wurin wa?
Kware ba mu gane 'yan sandan nan, ga 'yan sanda na. Su DPO ne. DO, DO, in ya zama ya zamna ya tashi, wanga shi zamna ya tashi. Kuma ba mu riƙa sunan su. To da nan kuma sai in ba mu yarda ba, mun kai gardama sai a kai mu Gwadabawa, kai mu gidan yari. Ni kai na abin da ya min tsarewa uku. Da tsuhana, abin da a garin shekara 87. To yanzu Hillani na biyowa gona kowa ta tashi babu kayan kowa. Shina zuwa da lebara. Sun kai wajen 12 ko 13. Sai shi koma can shi tsaya, in ya cinkai shanunka can, duk inda ya cinkai su sai ya ce lebara su tai su kamo. In sun kamo, in mai su sun hakamo, in shanu sun hakamo. A kai yaro a tsare. Sai aza muna kuɗi wa shi ka buƙata mu biya. Sannan in nagge ya kamo, in tana 200,000, mun ka zo wurin amsarta, shi na aza muna kuɗi wajen 400,000 sai mun sai da wata. In ya kama nagge yanzu ba mu zuwa. A taƙaice abin da ya halaka muna nagge bakwai. Muna ji muna gani mu bar su. Sannan in awaki sun ka zo, shi loda ga mota. Dole mu bar su. In tumaki ya kama, kuma dole mu bar su don ba su biya. Ya ƙare muna bisa shi duka.
To baba, kun taɓa kai shi ƙara wani wuri?
Ba mu kai ko ina ƙara ba, don tsoro ne muka yi, saboda mun ga shi ka hukunci da kai.
Ban gane shi ka hukunci da kai ne ba, kotu gare shi?
Bai da kotu, amma in ya zo ga 'yan sanda, ga su zanzamni suna harkokinsu da kinka ne sai ta haitsaye tsaye. Har DPO sai ta haitsaye, sai ya zamna ta kwana. Sannan a zo a mai barka da kwana. Ya zamna. Shi ka faɗi shi ya su ka ce mai mallam ɓannar da an kai ma tana dubu nawa. Sai ya ce dubu kaza. A ce ka yi sauƙi, shi ce ban yi. A roƙe shi ɗan ɗebe wani abu kaɗan, shi ce da su ban ƙara komi in ba a bayar da ban mu kotu. To.
Kun taɓa zuwa kotu da shi?
Ni na zo kotu da shi ɗaya, na zo da shi biyu, na zo da shi uku. Cikin hurumi ne ya kama tunkiyata. Ya ce ai mai ɓarna. Mun kai shari'a da shi. Bai da shaida, bai da gaskiya kuma an ka ban tunkiyata. Sannan ya koma ya kama ni. Bai mai ɓarna bai kama komi nau ba. Ni kiya ya tura ni Gwadabawa. An kai ni gidan yari sai da an ka belar. Kuma ya gaji ya bar ni. Sannan bara, alƙalin gada annan na Kware. Da mun ka zo da yi bayani magana komi, bai bincike mu ba. Kame mu ɗaya ƙarme mu huɗu. Ya kama nan Sokoto. Ba a wada kawo ni ba ni kan wani ya belar. Amma waɗanga duk Sokoto an haka su. Sai da sun ka inda sun hakwan. Sannan an ka bele su. Wajen 80,000 80,000 an ka bele. To yanzu gashi nan kuma mun koma zu ya wace mu na gari. Yanzu garin mu hillanin da aka garin nan ni ɗaya kwana garin. Saboda 'yan sanda suka sawa na zuwa kullum suna kamo. In sun gane ka su kamo ka. Ni kahin yanzu ga ƙara ta yi, gaban za aika min da takarda ta 'yan sanda ana kira na.
Ni zo da kaina ni ce gani. Sun ka ce in tiya ta haƙƙin uwana su. Yan uwana ba a gane su ba, sun kiya.